Yayin wani taron ƙarawa juna sani da Murya Amurka ta shirya, Dr. Salim Abdulkarim, daraktan cibiyar nazari da yaƙi da cutar AIDS a Afirka ta Kudu kuma mataimakin shugaban cibiyar nazari a jami'ar KwaZulu Natal, ya yi ƙarin haske kan cutar COVID-19 da kuma yanayin zafi.
Ni tambayata ga likitoci ita ce, ana yaɗa jita-jitar cewa wuraren da ke da yanayi mafi zafi, kamar a ƙasashen Afirka, cutar coronavirus ba za ta iya yaɗuwa sosai ba. Ina son in sani ko wannan maganar gaskiya ce ko ba haka ba ne ba. Kuma yayin da lokacin ruwan sama ke tunkarar mu, akwai yiwuwar cewa adadin masu coronavirus zai ƙaru kenan a Kenya? Kasancewar a lokacin an ɗan fara sanyi. Leonard Modu, mai gabatar da shirin Straight Talk Africa ta Muryar Amurka, ta ce, akwai jita-jita da almara da kuma labarun bogi da dama a shafukan sada zumunta. Me muka sani game da alaƙar coronavirus da zafi? Dr. Karin, akwai wani abu takamaimai da muka sani kan alaƙar su? Eh, mun san wasu abubuwa da ɗan dama. Wato cutar na iya rayuwa cikin yanayin ma'aunin Celsius 37, wanda hakan ya kamata zafin jikin ɗan adam ya kasance. Saboda haka a duk wani wuri da ke da yanayi mai zafi, ba a tsammanin cewa cutar za ta samu wahalar rayuwa. Akwai wasu manyan batutuwa na daban kamar ko cutar za ta iya rayuwa a wuri mai sanyi? To bincike dai ya nuna mana cewa ko wurin da ake fama da yanayin ma'aunin Celsius 5, cutar za ta iya rayuwa. Saboda haka jita-jita ne kawai ke ta yaɗuwa, kuma abin da ya kamata mu yi shine jiran maganin wannan cutar. Duk wannan zancen ba gaskiya ba ne ba.